A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A martanin da muka yi wa masu inkarin kashe-kashen tauhidi a halin kasancewarsu sufaye, mun shiga bayani cikin kawo waɗanda suka tabbatar da wannan kashe-kashen tauhidi cikin sufaye. To sai kasance an samu matsala ta network, da yawa daga cikin ababen da muka faɗa sun datse, sun gutsire. To a sakamakon wannan muke son za mu amfani da ɗan lokacin da muke da shi, sai mu samu sai mu riskar da wancan abin da ya kubuce mana, insha Allahu rabbi. Malami na farko da muka kawo shine Malam Abubakar At-Turtushi, wanda Malam Abubakar At-Turtushi ɗaya ne daga cikin zuhadu wanda ake jingina su zuwa ga sufanci, wanda ya rayu a ƙarni na shida, ya rasu shekara ta 520 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da littafi, sunan littafin Sirajul Muluk. To a muqaddimarsa a shafi na 3 yake cewa: wa ashhadu lahu bir rububiyyati wal wahdaniyya wa bima shahida bihi li nafsihi min al asma'il husna was sifatil ula wan na'til awfa. A wannan jawabai na Malam Tartushi, yana shaida wa Allah tabaraka wa ta'ala cewa ya yarda da Allah tabaraka wa ta'ala yana da rububiyya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana da wahdaniyya wata ita ce uluhiyya, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana da al-asma'u was sifat, wanda waɗannan su ne kashe-kashe guda uku da waɗansu da su ma wai suke da awa cewa su ma sufaye ne suke inkari, alhali gashi magabatansu sun riga sun tabbatar da shi a cikin littattafansu. Malami na biyu da muka kawo shine Fakhruddin Razi. Malam Fakhruddin Razi ɗaya ne daga cikin almutakallimun, ɗaya ne daga cikin manya-manyan asha'ira, wanda malamai masu da suke bin mazhabi na asha'ira suke bugun ƙirji da Fakhruddin Razi, wanda shi Razi ya rasu shekara ta 606. A cikin tafsirinsa at-Tafsirul Kabir, wanda ake cewa da shi Mafatihul Ghaib, a tafsirin Suratul Fatiha yake cewa: amma ma'rifatur rububiyya fa kamaluha madhkurun fi qawlihi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, zuwa faɗinsa wa husulul khairati was sa'adati lil abdi hala wujudihi yadullu ala kaunihi rabban rahmanan rahima, wanda wannan shine tauhidin rububiyya. To bayan ya faɗi rububiyya sai ya ce wa ba'daha ja'at ma'rifatul ubudiyya. To bayan ambaton ar-rububiyya sai kuma ya ce sai kuma martaba ko sanin haƙƙin Allah na al'ubudiyya ya zo, wanda wannan haƙƙi na al'ubudiyya dai har yanzu shine al'uluhiyya, wanda mun san ana cewa da shi tauhidul ilahiyya, ana cewa da shi tauhidul ubudiyya, ana cewa da shi tauhidul uluhiyya, da shine. Kaga a nan Fakhruddin Razi ya nuna maka cewa rububiyya daban, sannan kuma al'uluhiyya ita ma daban. Sai yake cewa walaha mabda'un wa kamal wa awwalun wa akhir, wa amma mabda'uha wa awwaluha fa huwa al-ishtigalu bil ubudiyya wa huwa al-muradu bi qawlihi iyyaka na'budu. Har yanzu dai bayani akan tauhidul ubudiyya, yana magana akan ibada. Yace wa amma kamaluha fa huwa an ya'rifa al-abdu annahu la hawla an ma'asiyati llahi illa bi ismatillah wala quwwata ala ta'ati llahi illa bi tawfiqillah, fa inda dhalika yasta'inu billahi fi tahsili kulli al-matalibi, wa dhalika huwa al-muradu bi qawlihi wa iyyaka nasta'in. Wannan bayani akan tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya, wanda wannan shine nafsin abin da ahlus sunna suke faɗa, ba bambanci. Amma a haka wani in ya zo zai inkari, zai suka, sai takaita sukarsa zuwa ga ahlus sunna, wanda wannan ba wani abu ba ne ba face kawai mukabara ce da kuma ƙoƙarin yaƙi da gaskiyar da la'alla ba a bakinka aka ji ta ba. Wannan shine kawai. Daga cikin malamai har yanzu Fakhruddin Razi a cikin tafsirin Suratu Maryam, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. To a nan gurin ne Malam Razi yake cewa al'amru bil ibadati waqa'a murattaban ala dhikri wasfir rububiyya. Umarni da abautawa Allah ya afku a cikin wannan ayar a jere da ambatar rububiyar Allah tabaraka wa ta'ala, saboda sai da ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, kaga ya ambaci rububiyya, dan haka sai ya ce to fa'buduhu, to haka ku bauta masa, kaga tauhidin bauta kuma ya zo a gaba. Sai ya ce ala annahu innama talzamuna ibadatuhu subhanahu likaunihi rabban lana. Kaga a nan shi ma ya bambance maka, ya ce kasantuwar Allah Rabb ita ce kuma take hukunta maka al'ubudiyya, nuni daga cewa rububiyya daban, al'ubudiyya ita ma daban, wanda wannan dai shine abin da muke ta faɗa musu, su kuma suke ta inkari a kansa. Malami na uku da na kawo shine Malam Alauddin Ali ibn Muhammad Al-Khazin, wanda wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Asha'ira.
Ya rasu shekara ta 741, shekara ta 741. Yana da littafin tafsiri, ya sa masa Lubabu Ta'wil fi Ma'ani Tanzil, wanda ake cewa da shi Tafsirul Khazin, Tafsirul Khazin. To Malam Khazin a cikin tafsirinsa a cikin Suratul Nisa'i, ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, sai yake cewa ya'ani abin da wannan aya take nufi, Allah yana cewa wa akhlisu lahu fil ibada, ku tsantsanta Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin bauta, la taj'alu lahu fir rububiyyati wal ibadati sharika, kada ku sanya masa abokin tarayya a cikin rububiyya, sannan kada ku saka masa abokin tarayya a cikin ibada, wanda ibadar ita ce uluhiyya, ma'ana a takaita Allah, a kadaita shi a cikin rububiyya. Kada ka ji cewa wani Allah zai azurta ka, wani Allah zai raya ka, ya kashe ka, ya baka arziki, ya baka haihuwa, Allah ne mai wannan. Sannan kuma ibada ita ma ka kadaita shi a cikinta, kada ka hada shi da shi da wani a cikin wannan haƙoƙi guda biyu. Kaga a wannan gurin shi ma ba ash'ari ne, shi ma ya tabbatar da uluhiyya kuma ya tabbatar da rububiyya. Shi yasa zai zama abin mamaki kaga wani ya fito yana da awashi ba ash'ari ne ko shi sufi ne, kuma ya yana inkarin rububiyya ko uluhiyya, alhali ga ta a cikin littafin gidansa. Malami na gaba da muka kawo shine malamin da yake da alaka da Maturidiyya, shine Azzabidi, wanda Azzabidi yana da littafi Tajul Arus, wanda a cikin Tajul Arus ya zo yana magana akan madda ta wahada, wawun ha'un dalun. To a ƙarƙashin ta ya kawo bayani akan tauhidi. Almaturidi ne, ya rasu shekara ta 1205, yake cewa at-tauhidu tauhidani, tauhidi kala biyu ne. Yake cewa tauhidul rububiyya wa tauhidul ilahiyya. Yace akwai tauhidul rububiyya, akwai kuma tauhidul ilahiyya, shine tauhidin ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ibada ko bauta, wanda wannan dai shine tauhidi da ake ta magana a kansu. Ya kasa rabe-raben nan guda biyu, kuma ikoro jawabi a ƙarƙashin rububiyya irin yadda Ahlus sunna suke faɗa. Haka kuma ya ɗauki koro bayani a tauhidul ilahiyya ko tauhidul uluhiyya da irin bayanin da shine Ahlus sunna suke. To idan ya kasance a cikin magabata masu shekaru da yawa manya, cikin asha'ira, cikin sufaye, cikin zuhadu, cikin maturidiyya, su ma sun tabbatar da wannan abu, ashe gaskiya ne, ashe ilimi ne. To me yasa wani zai zage kan sakalinsa wurin ya ga sai ya yaki wannan abun tare da cewa yana da alaka da tauhidi? Wannan babu shakka ba ƙaramin kuskure ba ne ba, wanda babban fatanmu shine a gyara din, a yi haƙuri a gyara. Ko da abu ba kai ne ka faɗe shi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zamanto gaskiya, ka yi haƙuri ka miƙa mata wuya, ka yi haƙuri ka miƙa mata wuya. Kuma babban abin da zai ba mu mamaki, yan uwa masu albarka, shine don masu sukar kashe-kashen tauhidin nan, uluhiyya, rububiyya, al'asma wa sifat, tare da cewa gashi mun kawo a cikin littafan malamansu, ba sa iya faɗan illa guda ɗaya tasa, illa guda ɗaya ta tauhidin rububiyya, su ce saboda an raba ga rububiyya ga illa, an ce ga uluhiyya ga illa, ga wani matsala da ba za mu yadda aka sa ba, ba sa kawowa. Al'asma wa sifat ga matsala ga illa, ba sa yadda. Amma mu mun faɗa babban dalilin da yasa suke wannan rikici ko wannan hayaniya akan cewa ba su yadda a raba ba, domin rabewar fallasa ce gare su. Domin ka same su a cikin uluhiyya sun yi tarayya da Allah a cikin shehinansu ko malamansu. Haka rububiyya ita ma ka samu sun yi tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma wasu cikin shehinansu a cikinta. Haka al'asma'u was sifat ka samu sun yi tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala da waninsa a cikin waɗannan sifofi. Suna da iya cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba Allah ba kaɗai, su kira wane, su je kabarin wane su roƙe shi. Kaga wannan uluhiyya ce. Kai kuma uluhiyya ka ce kana roƙi kwa sai Allah, amma kagan aka shinkafa da wake aka haɗe ba a rabe ba, mutane ba za su gane ba, sai a ce da su ai tawassuli ake yi, ai kaza ake yi, ai kaza ake yi. To shi ilimi dole haka za ku bar shi yadda yake. Ko ka fi kowa shekaru a duniya, ba kai saka canja haƙiƙa ta ilimi ba. Suratul Fatiha yadda take nan, ɗan aji ɗaya a islamiyya haka zai biya ta, wanda ika yi matakin ƙoli a karatun ilimi ya zama emeritus, shi ma haka zai biya ta, ba canji ba ƙari. To haka ilimi yake, in akwai akwai, in babu kuma babu. Haka jawabi yake na haƙiƙa kuma na gaskiya. Kuma duk ana yi ne domin 'yan uwa su faɗaka su gyara, su faɗaka su gyara. Amma babu yadda za a yi a zura ido wasu su zo su ɗauki abin da ya shafi tauhidi ko ilimi na addini su dinga kawo shubaha da abubuwa ƙarƙashinsa, kuma a ce kawai a ja baki a zura musu ido a yi shiru. Wannan ba zai yiwu ba.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.